Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wata tattaunawa da muke yi da fitattun 'yan dambe da masu tasowa a harkar dambe da masu gidajen dambe da kuma masu kallon damben. Kuma yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kada a manta da subscribing, following da sharing a wannan tasha ta AA Funtuwa TV a duk inda kuke kallon ta. Kuma ina tare da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda yake matashin ɗan dambe ne wanda yanzu haka ya zama ɗan gaban gaba na Dogon Mai Takwasara ɗin, wanda yake tare mashi yaƙi ko kuma yaƙin ma da Dogo ba zai iya ba, yakan miƙa shi hannun, duk da banga ya fafata da Alasan ba. Dogon Dogo, ne da 'yan kallon ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ka ɗaga wuri a yi.
Iyayen gidanmu, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, kowa ina ba kowa gaisuwa, barka da yau, barka da warhaka.
Na kira ka da sunan da kira ka daidai ne sunan?
Haka take, ni ne Dogon Dogon Mai Takwasara dai wanda kuka sani.
Yawwa, sannan na ce wasu yaƙoƙi da in Dogo ma sun gagare shi aka miƙo maka, haka ne?
Haka take, wani yaƙi ma in ya gaba zai iya shi ba, zai iya danka shi hannuna, kuma in Allah da zai nasara a kan shi.
To yanzu ka taho, za a iya cewa ka fara fafata. Su waye abokan damban Dogo wanda suke fafatawa Dogo yau aka ga gashi kun fara, ka fara tare su kuna buga damba da su, da waye da waye?
Ai abokanan damben shi. Wayanda da yake da dambe da shi, dan ba su ce abokanan damben shi, wayanda yake wasa da su.
A to.
Yanzu abokanan damben shi ai ina suke? Duk ai duk sun zama rakwasha.
Ban gane rakwasha ba.
Duk wani wanda da yake da lokacin su guda da zamani, yanzu ai bai iya wadda zamani.
Ya bar damben.
Kawai dai yanzu yaran ne wayanda yake neman abinci da su, amma su sun sani kuma an fi ƙarfin su ai.
To su waye wannan yaran wanda ake neman abinci da su ko ake ba su damben, amma kuma kake ganin cewa yanzu kai ma sun fara ba kana ba su dambe kuma kana kawo su, kamar irin su waye?
To ai wayanda su yake ba damben ma yanzu ba kowa ma ke ma bashi, kowa yana ma jin tsoron ma yaran ma da ake kurin da suna tashi a ɓangaren arewan, kowannen su ya san waye ne shi. Kawai shi wannan yaron ne, amma kuma ai shi ma an aza damben su a jiya, kuma ya ƙi damben, ya roce, ya ce baya da lafiya ko ya ce Gashi Alasan.
Waye? Amma rotsewa yayi, kana ganin mutumin da ya ma kisa ɗaya, ya muku kisa ɗaya ɗaya, ya bugi Dogo sau biyu, ka gani kuma mu ya gunki za a ce ya rotse?
Wallahi rotsewa yayi, ai duk kisa ita ai zuwa take. Duk wani gwanintan ka, kisa in ta zo baka da wani gwaninta, amma shi ya san wahalar da an ai shi ita ce yake gudu, shi wahala yake gudu, ba wai yayi kisan ba.
Ku fa a iya cewa Dogo ya zo ne na irin tunda dama shi bai da asara ko ya faɗi, tunda ya samu faɗuwa kila a wajen shi ya shigo, shi kuma ya ƙoƙari kare mutunci, shi yasa kuke ganin cewa kun shigo ko ma ya ne a yi, shi kuma yana ganin cewa ko iya wannan ya kafa tarihi. Ba ka ganin cewa yanzu Dogo lokaci yayi da zai iya haƙura ya ba Alhassan lokaci bai ba ku a baku da shi in za ku iya?
Dogo ai ya bi ta tamu, shi ba shi wannan ba zai ma kawo ga wajen da har zai ce je ya yi damba da shi ba, don saboda mu mun kai inda yanzu mun kai zulumin da za a ce duk wani yaƙi da zai taso a hannun Dogo za mu iya ɗauka ne a wannan lokaci dai.
Ka taɓa damba da Alhassan?
Mun taɓa damba da shi.
So nawa ka shiga?
Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
Damban nawa kuka yi da shi?
Mun damban da muka bai wuce biyu ba a Katsina.
Babu kisa?
Babu kisa.
To a irin yadda ka ji dan Alhassan, ba ka ganin cewa Alhassan jarumi ne dan ya bugi Mai Takwasara ba mamaki ba ne ba? Dan ya bugi Mai Takwasara ba za a ci sa'a bace, eh, ƙarfin shi ya kawo ne.
A kawai dai loki ne irin na dambe, ka san shi dambe na akuya ne. Duk yadda kake gwani a dambe, wanda ma za ka dibi yanzu da kun taka za ka buge shi, sai Allah ya dora shi a kanka ya buge ka ma yadda kai baka ma yi tunanin ka faɗin ma ka tashi, sai ka yi mamaki yadda aka yi ka faɗi.
Aka ce anya kai ne wannan?
Wallahi sai ka yi mamaki a damben, don saboda dambe shi dan akuya ne.
In ka ce in ƙara koma da kai baya, akwai irin su Ali Kanin Bello, kowa san abokan damben Mai Takwasara ne, ko kana ganin shawo abokin damben shi wane ba?
Abokin damben shi ne gaskiya shi.
Ya fara shanye Mai Takwasara shi ma a kwanakin baya baya nan da aka dawo baya baya bayan da Mai Takwasara buge shi, kana ganin cewa za ka iya kwato waɗannan kashe-kashen da aka yi Mai Takwasara a hannun Ali Kanin Bello?
Ai shi Ali shi ya san da ai na san shi, dan mun yi dambe da shi a nan Maraba, mun yi dambe da shi a damben kuɗi ma muka yi da shi.
Eh, ka taɓa shi?
Damben gasa muka yi, ba wanda ya buge wani. Mun yi dambe da shi, amma kuma ai shi ma ya ji abin da annan. A yanzu dai wannan lokaci ina gaya ma, yanzu duk wani yaƙi da zai tunkari Dogo, Wallahi na ce ma kawai a mu da shi, mu za mu iya kai ko kai ko da wa ko da barawa, wallahi ta kama a haɗa. Za mu iya wallahi.
Yanzu ana ganin ɗan Yalon Tula na daga cikin 'yan damben da suke kawo ka cikin sauƙi, kuma a arewa suke. Kana ganin idan arewa ta suka ji wannan dogon dogo, ba a iya cewa za su ce kai tsaurin ido?
Ɗan Yalan Tula ai a duk wanda ya ga damban mu da ɗan Yalan Tula ya san kawai ya buge ni, amma zuwa ta yi. Kisan da ya mun kawai zuwa ta yi. Ai mun ƙara damba da shi, ni ma na rama kisan da ya mun.
Kisa nawa ne tsakanin ku?
Kisa ɗaya ya mun, na mai ɗaya.
Kowa ya buge kowa.
Ko ba za a ce wai wani gaya kuma a damban da ma ya buge ni, kowa ya ga yadda damban mu yake, kawai dai kisa ne ta zo.
Daga fara dambanka, waɗanne kisoshi ne wanda za a ce kayi wanda suka faranta ran Gurmaɗa, wanda dama can ana neman wannan kisan a yi su?
Eh, gaskiya zan ce ma ai kisan da na yi ma wayanda dai Gurmaɗa ya ji daɗi, suka ji daɗi a dai ƙungiya ta Gurmaɗa, babu kamar kisan nan da na yi mata ɗan Yalo.
Ɗaya Yalan Tula.
Ƙwarai. Don amma ka san ai lokacin ko kamun in buge shi a Gurmaɗan mu ya buge mutane da dama. Lokacin da an samai dambe da Bago.
Bagon.
Bago Mai da Kwasara ya buge shi. An samai da waye ne ya buge shi. Kaga dole yana a ran Gurmaɗa. Kuma muka zo aka sa mana dambe da shi, ya buge ni. Amma kuma da muka koma, ni ma na mai kisa, kuma shi ma sai da aka ɗauka. Kaga nan su ma Gurmaɗa sun ji daɗin kisan nan da na mai, don saboda gaskiya kisan nan da na yi da mai, ni ma na ji daɗin ta, kuma na samu alheri sosai akan wannan kisan da na mai.
Wani kisa ne kai aka yi ma dogon dogo wanda har yanzu yana ranka, kila ka rama, kila ba ka rama ba? Wani kisa ne wannan?
Gaskiya dai a fitowa na dai babu kisan da aka yi mu wadda dai zan ce dai ga ta dai ta ɓanna mun rai, wadda zan iya ɗaukan ta na shekaru ko in ce na watanni ina neman mutum har. Amma a damben gida gaskiya ai mun kisan da ina ga kisan nan inda a ce yanzu yaron zai iya naɗa hannu na yanzu da mu yi dambe, ko da a ce muna haɗuwa nan ne muka koma gida, in dai zai iya ɗarme hannu ne mu yi dambe, zai iya dambe da shi.
Wani kisa, waye kisan?
Wani yaro ne a gida ne kuma.
Dan Gurmaɗa ne?
Dan Gurmaɗa ne, tun da gagarin su gagarin mu, amma ya mun kisan da, amma ko shi ita ma ragas ne aka je, mun je ragas ne, ni sai na yi file, shi ko ya faɗi ya tashi.
Kai kuma kai sai da aka ɗaga ka.
Ni ko sai da aka ɗaga ni.
Bari mu je wurin mai wahala. Ka san muna tattaunawa, nakan so in sa ɗan dambe ya ɗauko wanda zai ci abinci da shi. Yanzu ba na kawo maka suna ba, ka san me nake nufi ai? Me nake nufi? Ga in kula abin da nake nufi. Me nake nufi?
Abin da kake nufi, a yan dambe, wane ne nike so a ga na yi dambe, wane nike so a raina ta haɗa ni da shi a dambe?
Ka san hanyar muje. Eh, ka ga ba na tambaye ka ba, yanzu kai ka faɗa da kanka, muje.
To a gaskiya a dai wannan lokacin gaskiya ba wanda nike so dambe ta haɗa ni irin Alasan. A gaskiya dai a dai wannan lokaci yanzu ba wanda nake so dambe ta haɗa mu. Ko shi ma jiyan ai an tafi kawai ba rashin lafiyan da ya ce baya da lafiyan, to shine ya hana da jiyan gani ma an kamar da damban, don saboda cewa ya ba zai yi damba da dogo ba, sai aka mai da damban da ni da shi. To kuma an mai da damban mu, rashin lafiya sai ya zo ya shiga daga ciki.
Alasan, arewatawa, jamawa ana neman Alasan anan. To amma ga tambaya, ka kalli a gaban ka aka yi damban Bahagon Alkansila da Alasan?
Da ni aka yi.
Kana nan?
Ina gaba na aka yi.
Kaga abin da ya faru?
Na a'a.
A'a, ina tambaya ce, kaga abin da ya faru?
Na ga abin da ya faru.
Kai tsammanin haka ta faru?
A shi da na ce ma ai gida ma ni na gaya ma dan ba dan akuya ne. Inda baka yi tunani ba ma. To ai shi a damban su kowa ya san Alasa yana tsoron Bahago.
A'a.
A damban su ai ba nan suka fara dambe ba. A damban su duk wanda ke kallon damban su ya san da damban su da gudu da gudu yake bin Alasa. Kawai kisa zuwan ta ne da kisa ta zo ya
Amma wannan kisan ai cewa zuwa wannan ba kisan kisa ce irin kamar kamar irin 10 ce a cikin ɗaya.
Kisa ce don Kisa ce don kisa ce don gaskiya.
Mummuna kuma.
Har ga Allah, har ga Allah ba a taɓa yin kisan da ya shiga zuciya na ya ɓanna mun rai irin wannan kisa ba. Kisan nan ta shiga raina, ta mugun ɓanna mun rai. Ina jin ta a raina har gobe.
Kuma kana ganin cewa zaka anso ta?
Kuma har gobe ni ganin nike kawai Allah sa dai kawai ta haɗa ni da shi.
Ka shirya?
Haka nike ko da yaushe a shirye nike ni.
To idan dai yaƙin da ya ci Bahagon Ali Kansila, wanda kake ganin cewa kamar ina ce mishi wai akwai kura a daka ta arewa ta Gurmada, ka yarda cewa kura a daka ku ne? Ka san abin da ake nufi kura a daka? Ka san me ake nufi?
Na san abin da ake nufi da ƙura a daka.
Me kura a daka?
Jarumi kenan.
Eh, wanda a kayan sallar ka wanda ƙarƙashin akwati sai ka da biki, yawwa.
Na kasan.
Sai ka da babban biki kake zuwa. Kake ɗauka shi ba?
Ka gane.
To irin wannan shine a wajen ku, sai yaƙi ya gagare kuke ɗauko wannan, amma aka bige shi. To yanzu idan Alasan ya ansa wannan gayyata, ko dan ban kuɗi ko na fi sabilillah, ga ajin Ramadan na gaba, wanda a wannan ajin abin da za ku yi Ramadan shine ku yi wannan damban, ko ya sumar da ka ko ka sumar da shi, kun biya Ramadan ba ya kuma makala mai kuɗi ba.
Eh wallahi.
Me kake so ka ce mai akan wannan ɗin yanzu? Kai ka ansa wannan?
Ni a shirye nake har gobe, har gata kai in yau ma muka koma, a shirye nake, in zai dambe zai bani dambe mu idan ba yau.
A na fi so ita cikin jama'a yanda miliyoyin an taru, yanda aka yi muku ɗin nan, ko ya kare maka ya shanya ka a daidai wannan gaban, wannan wurin inda ya shanya Bahagon Alkansilan, ko kai ma ka je wajen. Ni ban san wanda zai buge wani, amma dai
In Allah ya da ba zai ma buge ni ba, in dai har ban buge shi ba, in Allah ya da ba zai buge ni ba.
To yanzu Bahagon Alkansila ya wuce nashi, kuma yanzu kai Alasan ka kira sunan Alasan, sai wa kuma arewa? Saboda ina so in wannan ba ta samu ba, ka san akwai zabi, ka gani?
To ai a arewa yanzu shine suke gadara.
Shi ma shine kula da su.
Shine suke gadara.
A shine su ma shine kula da su.
Shine kura
kamar idan kura da ku kuma na Bahagon Alkansila. To mu je kudu, ai akwai jarumai a kudu su kawo maka. Ina so a jira ma ne kai ma, tunda yanzu kana ganin cewa ka ɗauki abin nan dogo, ka tsaya gaban dogo da ya to sai ka haka, kai ne dogon yanzu zaka aishe wa dogo yaƙi, ka ansa wannan. To ga mun a kudu ma a zaɓo su.
So a kudu ma da wa da waye a kudu?
Zan fara rashin mutunci a ba dambe, ka san me? Wanda an zo kin da kudu sai ku riƙa cewa kuna nukan ba yan dambe ne, sai ku riƙa cewa ka ba kowa. Duk jaruman da ke cikin kudu kafa in fara kama suna da kaina ina kawowa. Ga mun a kudu waye?
A nace ma kudu waye da waye da wa da waye ne akwai a kudu? Kudu kawai akwai dai abokan cin abinci kawai, amma
Cin shi Alasan ɗin ba abinci za a ci shi ba?
Eh to haka ne shi.
To ga mun sunan wani, ina so ne, ka san me yasa? In Alasan bai samu in biya ka wani, ban so ranar Lahadin ta zo ka wuce ka tafi haka ne siddan, sai ka bugi wani ko wani ya buge ka ba ni.
To ni yanzu kudu in nace ma wa zan ce ma, san nike ma ni in ji ma waye ne dan tashin su yanzu.
Akwai tashin mami suna tashi gaba ɗaya kudu.
Ok, tashi wani ba haka garkuwan dutse yake ko waye ba?
Ta.
Shine tashin nasu.
A'a, shi sunan shi tashi ba, akwai ta ƴan sha tashin da
Shi sunan shi ne tashin kawai ko.
To ni bari mu albishir.
Eh, ina ji.
Ka gani ko? Masu kallo, idan Allah ya kai mu a ranar arjin Ramadan, Sha'aban yana wannan gida, ina so in gawa dogon dogo mai da kwasa cewa akwai mutane a kudu. Sha'aban da kudawa ku haɗu ku nuna wa dogon dogo da ya ce ya shiga kudu ya ga bai ga kowa ba. A taɓa, an ce makaho an taɓa shi ko? A taɓa ka. A gaya mai cewa akwai 'yan damba a kudu. Sha'aban dogo ne irin ka, yana hannu yana kafa.
Ai ni ba na tsoron ɗan dambe mai yin kafa.
To ai ni ban cewa kafa zai ba, amma dai ina so ku fidda kanku kunya. Idan Alasan bai samu ba, a samu wannan Lahadin. Yanzu ban san ya dogon da kai a kulle iyanan, saboda cikin biyun nan a samu ba ɗaya. Ka roƙa da Allah, ka roƙe su ku dawo.
Eh to a kudu da Allah ku samu wanda kun ka yarda da shi kun ka kawo min shi. Kuma shi ku kuma a arewa ku kawo min Alasan a ran Lahadi.
Safe da yamma Ramadan.
A ajan Ramadan. Ina son da Allah ku kawo min shi, kuma can kudu ku samo min mai kyau wanda kuka yarda da shi a kawo min nan. Ina son in safe da maraice ne.
Masu kallo, ala ni dan nan ba ne, inda ni wani ƙungiya na jago to ko nawa dama dai Sha'aban zai zo. Sha'aban wannan ka'ida ne, dama abin aminin shi ne za a fafata da shi.
Haka take.
Alasan dama ko shi yana ƙasa. To masu kallon mu, mu haɗe mu kalle yadda za kawo. In an sumar, ni zan fara kawowa a wannan tasha ta AA Funtua TV. An sumar da dogon dogo mai takwasara, ko kuma dogon dogo mai takwasara ya sumar da ko Alasan ko Sha'aban. Sha'aban ka ya kuna za a wa dambe, ku da ku ya kuna za a muku dambe tun yanzu, saboda abin na ci min tuwa ƙwarai a shiga gudu a ce ba kowa. Haka kuke ce ba kowa ko? Ka daina da za kamar na faɗa haka ne?
A to ni a gaskiya Ni na gaskiya na faɗa gaskiya a kudu ni dai gaskiya a dai wayanda nake tunanin dai za mu yi dambe da su, ganin nake duk wanda muka yi dambe da shi insha Allah zan kawo shi.
Kai ka faɗa ba. To ba san macito ba sai miya ta kare, kuma rana ba ta ƙarya. Masu kallon mu, bari mu tsaya a nan. A madadin dogon dogo mai takwasa, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ai subscribing, ai following wannan tasha ta AA Funtuwa TV. Za mu ci gaba da kawo muku hira daga nan har fara illa masha Allah, sannan kuma daga nan har ranar da za a fafata wannan damben. In ma da ga Alasan tsakiyar fili da shi dogon dogo, ko ga Sha'aban kai, ko wani wanda zai kilci Sha'aban ma a tsakiyar fili, ko da dole su baka dambe, ko an ki ko an so, ko da yamma ko da safe, kuma a cikin bainar jama'a za a yi wannan. Ba zan ma yadda shi cikin Bayyana jama'a za a
Irin damban safe ne dai kowa ya zo.
Kowa na zo, duniya na kallo.
Kowa ya zo, duniya ta gani, an bige ni, an bige ni, kowa duniya kowa ya gani.
Masu kallo Masu kallo, na baku lafiya, bisalam.
Na bige kuma an gani.